Kamar yanzu haka gobe jama'a za su yi yawa fasal irin haka, ko ba gaskiya ba? Amma daga Attanin, yanzu ma Attanin ɗin nan da kake ganin jama'a, kamar irin ɗan nan wajajen ne, sai yake Wetheral ne, inside town ne, ko ina ana zirga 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 zirga. Amma yanzu haka in ka je wani wurin zaka iske kamar sha'anin abubuwan da sai dai a hankali, jama'a ba su yawo sosai. To a tsakani ga Allah, rayuwar 'yan arewa a nan, mu dai ka a nan ba mu da matsala da kowa, lafiya lau muke. Kuma muna cikin business ɗinmu lafiya lau, ba mu da matsala da kowa, ko ba gaskiya ba? Yawwa, ka same na Imo State a Fire Service Owerri, Wetheral Road. Kuma business ɗinmu yana tafiya a hankali a hankali yadda kowa ke fahimtar nashi. Wani ya samu da yawa, wani ya samu kaɗan. Amma mu da ƙabilun da muke ciki gaskiya ba mu da matsala, lafiya lau muke ciki. Kuma duk wannan sister to home ɗin da kake ji tsakaninsu ne, mu ba da mu ba. Wanda kaga ya shafa to ya tafi ƙauye. Kuma Hausawa shugabanninmu suna magana kowace Juma'a, don Allah don Annabi, ranar Attanin a daina zuwa ƙauye, kowa ya haƙura cikin gari. Yawwa, in ranar Attanin ta wuce to duk inda ake zuwa kasuwancin ka ka tafi. A da ta fi tsanani, a yanzu kan gaskiya akwai sauƙi, saboda su ma kansu da kansu sun fara gajiya da ita, na dole ne suke da ita. Wai ba cikin jin daɗin su ne ba, wasu wasun su fa. Amma yawancinsu waɗanda suka sa wannan abun a zuciyarsu to har yanzu suna jin daɗin ta. To kai kuma, kai ko mai neman arziki, duk inda za abun da zai taɓa maka harka dukiyarka ba ka so. To shine suke zama na gida dole. Amma duk da haka waɗansu suna fitowa su ɗan yi business ɗinsu, in lokaci ya yi ƙarfe 5, ƙarfe 6 sai su sheƙa gidajensu. Kamar yanzu haka gobe jama'a za su yi yawa fasal irin haka, ko ba gaskiya ba? Amma daga Attanin, yanzu ma Attanin ɗin nan da kake ganin jama'a, kamar irin ɗan nan wajajen ne, sai yake Wetheral ne, inside town ne, ko ina ana zirga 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 zirga. Amma yanzu haka in ka je wani wurin zaka iske kamar sha'anin abubuwan da sai dai a hankali, jama'a ba su yawo sosai. To a gaskiya abun da ya burge ni da ni a wannan gari na business ɗina, saboda ni tun da nake garin nan sama da shekara 20, to ban taɓa samun matsala ko da wani inyamuri ko da wani ma'aikaci ba. Ni dai lafiya lau nake da zaune. Kuma al'ummar da muke zaune da su nan wurin duka ba mu da matsala da su, duka lafiya lau muke da su. Ni dai ban taɓa samun wata matsala ba, ni dai kaina, ko ba gaskiya. Kuma waɗanda muke tare da su nan wurin ban taɓa jin wanda ya samu matsala a nan ba. Kuma a daga ciki ɗaya nan wurin ina ɗaya daga shugabannin Hausawan mu da annan wurin fire service, daga ni sai wannan mai naman, ko ba gaskiya ba? Amma daga cikin mu ban taɓa jin wanda ya samu matsala ba, ko muka ba wani matsala ko wani ya ba mu matsala. In ka ga mutum ya ba mu matsala to ka sa dama su Hausawan mu wani lokaci akwai abun da ya kamata su kauda idon su gare shi, to ba za su kauda ba. To in ka ga mutum ya ɗauko matsalar shi, to ta wannan ɓarayin ne ya ɗauko matsalar shi, ko ba gaskiya ba?